Tatsuniyar Uwar Mayu, gata nan gata nan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu Namu. Kamar kowane lokaci, yau ma ɗauke nake da tatsuniyar Uwar Mayu. A cikin wani gari, a wani ƙauye, inda yake da korayen bishiyu masu kyau, inda yara suke wasanninsu cikin kwanciyar hankali da nishaɗi. Akwai wata mai suna Maryam, wacce a duk garin an riga an santa, ta yaɗu a cikin wannan gari. Maryam ba iya kyakkyawa ba ce ba, idanuwanta masu ƙyalli da sheƙi. Yara da manya suna matuƙar girmama ta a cikin wannan gari. Su kuma tsofaffi manyan mutane sai su dinga raɗa a tsakaninsu, "O, Maryam matuƙar kyakkyawa ce." Maryam tana samun kulawa. Sai dai kuma daga ƙarshe, bayan wasu shekaru sun shuɗe, Maryam ta fara shiga damuwa. Tana tunanin cewar idan ta tsufa ta rasa kyawunta fa, kaga kenan ta fara tunani mai kyau a kan yanayin rayuwarta. Hakan ya jawo Maryam ta shiga cikin tashin hankali da firgici da tsoro. Wata rana Maryam ta yi tunanin cewar za ta yi amfani da tsohon ilimi wanda zai taimake ta yayin da za ta kiyaye rayuwarta a matsayinta na kyakkyawa mai kyau. Nan ta yanke shawarar shiga daji domin ta je ta nemi mafita. Yayin da ta shiga daji, sai ta nufi inda za ta samu dukkanin abin da za ta haɗa domin ta haɗa man da za ta dinga amfani da shi. Wani sanyi ya gangaro mata a zuciyarta. Zuciyarta ta ji tsoro kuma ta buga sosai. Haka dai Maryam ta ci gaba da al'amuranta sai da ta haɗa dukkanin abin da za ta haɗa ta koma gida. Washe gari da safe, bayan Maryam ta tashi, sai ta nufi inda madubi yake domin ta je ta duba fuskarta. Fuskarta sai ta ga tana sheƙi kamar hasken rana, idanuwanta suna walwali da ƙyalli. Ta yi kyau sosai fiye da kowane lokaci. Lokacin da Maryam ta fito, mutanen gari da yawa suka dinga binta da kallo suna mamaki ganin yadda wato ta yi bala'in kyau. Ɗaya daga cikinsu sai ta fara cewa, "Maryam, lallai yau kin yi kyau sosai, kyan da baki taɓa yin irinsa ba." Ta ce, "Na gode." Zuciyarta ta cika da nunkufurci saboda tsabar girman kai da ta ɗora wa kanta a matsayinta na kyakkyawa. Maryam ta ji daɗi sosai. Abubuwa da yawa na ban mamaki sun fara faruwa. Idanuwanta sun ƙara haske da ƙyalli sosai. Mutanen cikin ƙauyen sun fara tsorata da ita. Wani abu yana faruwa wanda ba daidai ba, in ji Salisu mafarauci ya gaya wa Suleiman. Na ji waɗansu mutane suna magana, wasu munanan al'amura suna faruwa. Yayin da Maryam tana tsaye su su biyu, sai wata yarinya ta ruga da gudu domin izuwa kusa da ita. Tana zuwa sai ta kalli wato Maryam, sai ta miƙa mata fulawar da take ɗauke a hannun yarinyar. Fulawar tana da ƙyalli, tana sheƙi da walwali. Yayin da ta zo miƙa mata wannan fulawa, sai fulawar ta tunkuɗe ta waɗi. Miƙa hannun da za ta yi domin ɗauko wannan fulawar, sai ta dungura hannunta. Take a nan ba da jimawa ba, hannunta ya ƙone. Wani dattijo ya kalle ta ya daka mata tsawa, ya ce, "Me kika yi mata, Maryam?" Ɗaga kan da za ta yi ke da wuya, sai ta ga hannunta yana ƙyalli da sheƙi da walwali. Take a nan ta gane cewar wannan sihiri ya fi ƙarfin tunaninta. Washe gari Maryam ta zauna, ta dinga tunani tana kuka, wai shin me na aikata, menene haka? Ta tuna maganar da suka yi da ita da kakarta, wato tsohuwa. Sihiri dole ne a yi amfani da shi, amma bisa inda ya dace. Da yawa wasu na kawo illa. Maryam bata ɗaga kai ta kalle ta ba, tana tunanin sakamakonta. Washe gari wani dattijo mai suna Iliya ya kirawo Zara domin tambayar ta. Ku ci gaba da kasancewa da ni a daidai kowane lokaci. Ku ci gaba da min sharing da danna min liking da comment da ƙararrawa domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora. Maryam, muna son ki, ki tuna cewa kyawunki ba ɗabi'a ba ne ba. Gashi ya fara cutar da wasu. Ya zama dole ki yi ƙoƙarin samo hanyar da za ki gyara wannan. Maryam ta ɗaga kai ta kalle shi cikin kunya, "Zan yi ƙoƙarin haka." Washe gari Maryam ta ruguntsuma, wato ta nausa cikin daji domin samo sihirin da zai karya mata wannan sihiri da ke jikinta. Ta yi nisa, ta yi nisa sosai fiye da inda ta yi a baya. Tana tsaka da tafiya sai ta hango wata saiwa, saiwar da take karya dukkanin wani sihiri. Nan take ta ciro wannan saiwa, ta yi haɗe-haɗen da za ta yi, ta samu ruwa a cikin wani tafki, ta yi amfani da shi domin sha. Shan take da wuya sai ta ji wani mugun zafi ya rufe jikinta. Ji ta kamar wuta na dahuwa a cikin jikinta. Amma haka Maryam ba ta yi kuka ba, ta daure don ta san dole ne ta yi jarumta. Maryam ta tashi, kyawunta na nan yanda yake, sai dai kuma baya walwali da sheƙi. Nan take ta koma wato ainihin garinsu. Komawar take da wuya cikin garinsu, mutane suka dinga kallonta suna ainihin mamaki. Tsoro ya fita daga idanuwansu suna kallonta. Maryam ta durƙusa ta ce, "Na tuba, ku yafe ni, da na haƙura da kyawuna da ban aikata son rai ba. Duk kyawun gaske yana fitowa daga zuciya ba da sihiri ba." Dattijo ya kalli Maryam ya ce, "Kin yi ƙoƙari da kika gyara kuskurenki. Kowa yakan iya aikata ba daidai ba, gyara su ne yake nuna ainihin mutuncin kowannenmu." Tun daga wannan lokaci mutanen cikin garin suka dinga ƙaunar Maryam, suna ƙaunarta ne kawai ba don kyawunta ba, sai don tausaya mata da suke yi. Tatsuniyar Maryam ya nuna mana cewa yin kirki da kuma aikata aiki nagari gami da gyara zuciya. To, duka-duka dai anan na kawo muku ƙarshen wannan tatsuniya tawa. Idan har kun ji daɗin wannan tatsuniya, ku ci gaba da danna mun subscribe gami da sharing da comment da kuma liking. Kada ku tsaya a nan, ku ci gaba da bin ragowar bidiyoyi na domin samun tatsuniyoyi masu nishaɗantar.